Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. 'Yan Nijar, muna ma kowa da kowa fata alheri. Wato za mu yi bayani bisa kan al'amarin da ke faruwa tsakanin mahukuntanmu da mahukuntan Najeriya. Wato ministan watsa labarun Najeriya ya hutu ya nuna cewar wai shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu ta Nijar, wai yana zarge-zarge, yana zargin shugabanni na Najeriya, yana musu zarge-zarge bisa kan zarge-zargen da ba gaskiya ba ne ba. Wato shugabannin Najeriya, in homa ya mance, mai ɗa bai mance ba. Ministan watsa labaru na Najeriya, na tabbata kana cikin Najeriya ko da baka minista. Bayan juyin mulki da aka yi a nan Nijar, da aka juye mulki na shugaban ƙasar Nijar, tsohon shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum. A lokacin da aka yi juyin mulki, takunkumai wanda aka samu, a ina aka sa su, kuma da umarnin wa? Wato ita gaskiya sunanta gaskiya fa. Wato umarni na Faransa aka bi aka samu wannan mummunan takunkumi wanda ko ƙasa tana yaƙi ba a sa mata. 'Yan kasuwanmu suka yi asara, abinci ya tsada a cikin ƙasarmu ta Nijar. Daga bayan juyin mulki, me ake nihi da wannan takunkumi? Kafi mu sani. Shi kanshi Bola Tinubu ya san me ake nihi da wannan takunkumin. Wato an samu takunkumi a wannan lokacin mu al'ummar ƙasa mu rikice, mu bijire ma sojojin nan, mu tunkare su, shikenan ƙasar mu ta lalace. Shine gurin Faranshi ta haɗa baki da Bola Tinubu. Shi ma zargi ne, zargi ne ba a yi ba. Maganar wuta, a wani wata ne aka cire mu wuta a nan Nijar? Wutar na a ina take? Minista na watsa labaru na Najeriya, wutar nan a Najeriya take? Tarihin kawa ta ne, tarihin kawa wannan wuta yake? Ka je ka tambaya ka ji. Aka yanke mu wuta, likita babu wuta, masu kasuwanci da wuta suka fasa, suna da iyalai. Kuna magana al'umma, wai kal a haɗa al'umman Nijar da ta Najeriya. A sai kuka san mu al'umma ce? Abinda kuka mu ana ma al'umma, a hana magunguna na likita su shigo cikin ƙasa. 'Yan kasuwa sun yi oda kaya a hana su shigo, a cire mu wuta a lokacin zahi wanda kwangila ke biya muke, kuma ake magana mu al'umma, wace al'umman mu? To don haka a nan wurin fa babu wata hikima ko wata dabara da za ku hudo mu a yanzu wadda za ta hana cewar mu yi biyayya zuwa ga wannan shugabanni namu na mulkin soji. Babu kuma wata hanya wadda za ku hudo wadda za ku gama mu rikici da mu da waɗannan shugabanni na mulkin soji. Saboda an mu ɗaya ai. Wato a nan wurin ana nihin a kan mu saurari shugaban ƙasar mu, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani, kan mu saurari abin da ya faɗi, kan mu yarda abin da ya faɗi, mu yarda abin da ku kuke faɗi. Bayan jiya ga sakamakon abin da kuka mu bayan juyin mulki. Wani irin tunani ne wannan? Wani irin hankali ne wannan? Suwa ma suka turo ka tukun ka zo ka yi wannan bayanin? To don haka a nan wurin shugabannin Najeriya, walau ku duba tarihi na jiya, ku zo mu zamna. Walau ku yi aiki da hankalinku in har dan al'umma kuke yi, ku yarda da cewa idan bala'i ya shahe mu sai ya shahe ku, saboda ya shahe ku ai ya shahe mu. Boko Haram, Maiduguri da ta tarwatse, ina suka zo? Kuke magana cewar a wai zarge-zarge ne. To wannan bala'in na baya da hukan mu shi ma zargi ne, kuma an amso umarni ne daga hannun horon shi, wannan ba za mu fasa faɗi ba. Sannan a tarihi Ingila tare ne ku. Abinda Faranshi take mu, Ingila tana muku. Akwai wata dukiya ta kuwa da Ingila take ɗauka ba bisa ka'ida ba. Mu akwai dukiyar mu wadda Faranshi take ɗauka ba bisa ka'ida ba, bisa kan cuta da yaudara, shine uranium. Wanda kowa san da haka. Yau bakin cikin Faranshi mun hana ta uranium, take so ta haɗa mu yaƙin basasa da mu da ku shugabannin Najeriya. Don haka magana al'umma ta Nijar da Najeriya ana so a kawo mata matsala, wannan matsala ba za ta yi faru ba. Ku kuka fara kawo matsala tsakanin al'ummar Nijar da ta Najeriya a lokacin da kuka sa takunkumi. Arewacin Najeriya, ku tambaya asarar nawa suka yi. Sarakuna da malamai na Najeriya, wace irin hanya ce ba su ba na arewacin Najeriya cewar a su ne aka ma wannan illal?
A wani lokaci aka saki hanya? Kuma asarar nawa mutane suka yi? Nawa ku a matsayin ku na shugabanni kuka ba al'ummar ku wanda suka yi asara a lokacin da aka sa takunkumin? Nawa kuka ba al'ummar mu wanda suka yi asara a wancan lokacin? To don haka yau mu bakin cikin mu ɗaya, shugaban Najeriya, ƙasa kamar Najeriya tana jaye da ragamar sai da yawo, kuma ake amfani da wannan ƙungiya ana kuntata mu, kuma yau har aka amso kwangilar a wargaza mu ƙasa. Idan wani Nijar ta wargaje, Najeriya ba za ta zama ba ita ma. Idan aka cimma gurin cewar a'a, a lalata Nijar, to Najeriya ma ba za ta zama ƙasa ba. Ku sake tunani, ku sake lissahi, kuma haka ne. To don haka a nan wurin, a matsayinmu na 'yan ƙasa waɗanda muka yarda da cewar an zalunce mu jiya, ba za a zalunce mu ba yau. A tsaye muke, ba ma barci, ba dare ba rana, kuma mun ɗarma ɗamara yaƙi da duk mutumin da zai kama mu zagon ƙasa a cikin ƙasarmu. Mun ɗarma yaƙi da cewar duk mutumin da zai kawo mu cikas a cikin al'amarin ƙasarmu. Kowa iya da matsalar ƙasar shi, kowa ya je ya tsare matsalar ƙasar shi. Duk shugaba na kirki mai hangen nesa, mai tunani, baya fatan ƙasar shi ta samu matsala. In kuma akwai ta, to fama yake ya rabu da ita. Ku je ku yi fama da matsalar ƙasar ku. Abin da ya sha kidnapping da sace-sace da kashe-kashe da karamci na abinci wanda yake faruwa, shi ya kamata ku mai da hankali a kan shi. Ba runguma wasu makiya Allah, makiya annabi ba, marasa imani, wanda kowa ya san tarihinsu, yaudara ce, damfara ce, cuta ce, ita ce horon shi. In kuma kun ci haka, ga ku ga horancin mu. Horon shi ba ta iya komai da mu, angulu ba ta komai da gawan mota da yarda Allah. Mun riga su kwanci, mun riga su tashi daga yanzu. Maganar mu tsaya a matsayin bayi, maganar mu tsaya a matsayin waɗanda ake yaudara, maganar mu tsaya a matsayin waɗanda ake cuta, wannan zance mun shahe shi. Jihadi ne kurin muka ɗarma. Mun yarda mu hallaka saboda ƙasarmu, mun yarda cewar a'a, dukiyar ƙasarmu mu ƙare saboda ita, wannan mun yarda da haka. Ko babu wani wanda ya isa ya gilma gaban mu ya ce ba haka nan ba ne. Kuma duk mai tunanin a'a zai sa hannu cewar a zalunce mu, ga wurin nan, ga mu gashi, koma wani ne, ba za mu taɓa yarda ba. Kun yarda da juyin mulkin Tanja ko a wancan lokacin, saboda yana rikici da Faranshi ɓangaren Uranium Imraran, kuma ba ku yarda da juyin mulki amma Bazoum juyin mulki ba. Kun yarda da cewa Ouattara ya dawwama akan mulki saboda yana yaron Faranshi, kuma ya riƙa zuwa sai dawo yana tsayuwa. Mu nan a wani lokaci da hannun mahukunta na wani lokaci aka hana cewar Tanja ba ya shekara 3 ba. Muna cikin wannan gwagwarmaya, mun san abin da aka yi wa. Kar fa ku taɓa mu, ku kai mu wani wurin da za mu bincike ta gaba ɗaya. Manzo na wannan lokacin mai shiga da huta wane ne ne? Tsohon shugaban ƙasa Najeriya ne, Abdulsalami. A lokacin da aka yi juyin mulki na Tanja, muna cikin gwagwarmaya wannan, mu ne wanda aka yaudara, mu ma muka yaki Tanjan a wannan lokacin. To don haka a nan wurin hattara, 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 shugabannin Najeriya, ku bi a sannu, ba lokacin ba ne, ba lokacin ba ne. Da hankalin mu kyar muna ji ko muna gani. Ko magana cewar a'a al'umma, wannan zance ku janye shi. In ana magana al'umma, wace jami'a ce take mulki a Najeriya? APC ce. A lokacin da Buhari ya ci zaɓe, 'yan Nijar a nan wurin akwai waɗanda suka riƙa rere suna ba da dukiyarsu ma, suna murna cewar APC ta ci zaɓe. Yau APC ce take mulki a Najeriya, take mun fatan bala'i ko? To shikenan, mu je zuwa. In ta yi rijiya a ja ruwa, in kuma ta kiya a zuba mata shara kurin. 'Yan Nijar, na bar ku lahiya. Allah Ubangiji ya kare ƙasanmu, ya kuma raba mu da sharin masu shari. Allah, duk masu neman ƙasanmu da bala'i, Allah, Allah ka hi mu saninsu.